Ba'athahu Allahu ila nasi kafa. To kaji, shi manzo Allah ya bambanta da sauran annabawa. Shi da aka tashi aiko shi, sai aka aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Waftara da ta'atahu ala jami'i thaqalaini, kuma ya fallanta yi da'ansa akan dukkanin aljanu da mutane, aljinnu wal insu, mutane da aljanu. Wa dalilu qawlu ta'ala, da dalilin shine Allah ya ce: qul ya ayyuhan nasu, kace kai, kace ya ku mutane, inni rasulillahi ilaikum jami'a, ni manzo ne zuwa gare ku kakab ɗinku duka, har da kiristoci, har da Yahudawa, annabin su ne. Sai dai ba su yi imani da shi ba su tafi wuta. Amma duka kowa, in dai kana rayuwa bayan bayyanan annabi, to annabin ka ne, ko da baka so. Wa akmala Allahu bihi din, kuma tuna Allah ya kammala addini da annabi. Wa dalili qawlu ta'ala, da Allah ya ce: al yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku, na kammala muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata. Sannan wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Lala muna da dalili akan mu musulmai ne ko ba mu da dalili? Da amma shi kirista Allah bai da wannan dalilin, hatta a cikin littafin cewa ba inda Annabi Isa ya ce shi kirista ne. Haka Christianity ya bayyana ne bayan zuwan ma Annabi Isa. Sana addinin Bulus suke yi, ba Annabi Isa. Ba inda Annabi Isa ya ce shi kirista ne a Bible. Kana ya faɗa ce shi kirista ne? Shi ba kirista ba ne, shi bawan Allah ne, shi musulmi ne. Musulmi ne wanda ya bauta wa Allah shi kadai. Na ga wata kirista tana cewa to ita fa ta yi confusing. To tunda kun ce Annabi Isa nan Allah ne, to amma me yasa kuma a Bible na ga an ce yana roƙon Allah? To waye wannan wanda yake roƙon? Ko kun fahimta? Sai ce to, ya ce ita ta yi confusing, ya kamata da Allah ya mata jawabi. To kaga, so kenan wanda yake roƙo shine wa? Allah. To shi kuma Annabi Isa waye? Bawa, bawa na Allah. Bai cancanta ya zama Allah ba. Sai ka ƙara tambayan shi, Allah yana cin abinci? Zai ce maka a'a. To Annabi Isa na cin abinci? Zai ce maka eh. A tambaye shi farko ma tukunna, Annabi Isa Allah ne? Zai ce maka eh, Allah ne. Ko Allah, Allah. To Allah na cin abinci? Zai ce maka a'a. Allah na bacci? Zai ce maka a'a. Allah na jin yunwa? Zai ce maka a'a. Allah na shan ruwa? Zai ce maka a'a. Annabi Isa na cin abinci? Zai ce maka eh. Annabi Isa na bacci? Zai ce maka eh. Jesus yana gajiya? Duka zai gaya ma eh. To wannan dalilin ya kora cewa ba Allah ba ne. Domin da Allah ne ba zai buƙaci wannan ba, domin shi Allah wa huwa yut'imu wala yut'am, shi ke cewa ma ba a isa a ciyar da shi ba. Kuma Allah na mutuwa za ce maka yana, Allah yana mutuwa za ce maka baya mutuwa. Annabi Isa ya mutu za ce eh, he die for our sin. Shi yasa na ce maka mutum da mai digiri 3, mai digiri ma ko ba uku ba ne, in dai ka yi digiri a matsayinka na Kirista, to ina tunanin idan kana addinin Christianity sai dai in dai satan ansa ka yi. Eh, gaskiya kamata ya aje a duba, kaga mutum farfeso kuma wai Kirista ne. To kai aka ka zama Kirista kana farfeso? Ai mai ilimi ba yin kiristanci, sai dai mai sai jahili. Saboda wanda ya fahimci ka'ida na ilimi zai fahimci wannan abin akwai mai. Sai a ce a'a, to shi fa abu ɗaya ka ruɗe shi da shi, the Holy Spirit. Sai ce a'a, wannan al'amari da Holy Spirit, sai kana da Holy Spirit. Daga nan ne shi kuma ya zama wawa. Ga digiri 3 kuma ga wawanci. Kai ka taɓa gana haka? To da aka ce na yadda muku addinin musulunci ya zama addinin ku, amma ba wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce ga inda Allah ya ce ya yadda mishi wannan Christianity ya zama addininsa. Ƙarya ne, ko ka kirkiro kayan ku. Dalili ala mautihi, dalilin da ya tabbatar da annabi ya rasu. Annabi ya rasu, eh, ya rasu, ya yi wafati. Shine da Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Annabi zaka mutu, su ma waɗanda suke maka fatan mutuwa za su mutu. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum me taktasimun. Sannan a ranar kiyama za ku tashi kuna husuma gaban ubangijin. To kenan annabi yawa An ce dai zai mutu, amma me ya tabbatar mana da ya mutu? Shine hadisi aka ba mu labarin mutuwansa. Amma kowa ya tashi ya ga bai ga manzo Allah ba. A ina aka binne shi? Yana Madina, kabarin shi na nan a Madina. Kuma da Allah ya tashi yi mana gata sai bai ɓoye kabarin manzon Allah ba. Wallahi wannan ita ce babban gatan da ya mana a matsayin mu na al'umma manzon Allah. Amma kaga duk annabawa sai Allah yake ɓoye kabarinsu. Saboda me? Saboda idan suka mutu to sai mabiyansu sai su gina masallaci a wajen, sai su kama bautan kabarin. Amma shi annabi da ya tashi sai ya ce, ya Allah, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, idan na mutu, Allah kar ka bari a sa kabari na ya zama gunki abin bauta. To sai Allah ya bar mana kabarin annabi sama da shekara 1000. Ko da ba mu ga manzon Allah ba, amma muna ganin inda kabarin sa yake, muna jin daɗi. Da Allah ba haka ba ne? Muna jin daɗi. Kaga gata da Allah ya mana. Idan da Allah ya so sai ya ɓoye mana kabarin annabi kamar yadda ya ɓoye kabarin Annabi Musa. Ba wanda zai nuna maka ina kabarin Annabi Musa yake. Yasa da Annabi Yusuf ya rasu a Misra, sai ya ba da, da zai rasu sai ya ba da wasiya, ya ce idan Allah ya bayyana Annabi Musa, to da Allah a ce a ciro gawarsa, a tono gawansa, a maida ita Falastinu. Falastinu. Shi ne da Annabi Musa ya bayyana sai ya ce, wane ne a cikin ku zai nuna min inda kabarin Yusuf yake? Ba wanda ya sani. Sai wata tsohuwa ita kadai ne ta sani. Sai ta ce, na sani, amma ba zan nuna ba, ba zan nuna maka ba sai kama alƙawari. Idan na nuna bai za ka bani? Sai ce, tsohuwa mai kike buƙata? Ta ce aljanna. A ko kuwa kaga dole a yi da dahir ko? Ya ce to Allah ya baki, nuna min inda yake. Sai ta nuna mashi. Sai yasa aka tono gawan Annabi Yusuf, sai aka yi Misra da ita. Ya ce can yake so a je a mai da abin ne shi. A wannan Falastinu. To a nan kabarin Annabi Yusuf yake. To yanzu a Falastinu wa zai nuna maka kabarin Annabi Yusuf? Ta Annabi Musa zai nuna maka? Annabi Yahaya? Duk Allah ya ɓoye su. Amma mu da ya mana gata sai ya ba mana na Annabi Muhammad. Da haka idan ka je Madina za ka je raudan annabi ka ga kabarinsa, ka ji ranka ya yi fari. Za ka ji ranka ya yi fari cewa ga kabarin da wallahi wannan ba ƙaramin gata ba ne. Ni'ima ce babba ba. To me kake tsammanin ba mu gama, ba mu taɓa ganin manzon Allah ba, mun yi imani da shi, amma ba mu taɓa ganin kuma kabarinsa ba. Abin zai mana yawa. Shi yasa annabi yana zaune wata rana da sahabbansa, sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ga manzon Allah yayi shiru, yana magana cikin damuwa, yana cewa ishtaqtu li ikhwani. Annabi ya ce ina shauƙin ƴan uwana, ina shauƙin ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce, ya rasulullah, su waye ƴan uwan naka? Mu ba ƴan uwanka ba ne. Sai annabi ya ce bal antum ashabi, ko sahabbaina ne. Suka ce to su waye ƴan uwan naka? Sai ya ce ƴan uwana su ne mutanen da za su zo su yi imani da ni nan gaba, amma ba su ganni ba, ba su ganni ba. Ba ka jin wani abu a ranka a matsayinka na wanda bai taɓa ganin manzo Allah ba? Akwai damuwa ko? To sai annabi ya ce ina rantse muku da Allah, ɗaya daga cikinsu da za a bashi dukiya, yana da dukiya da ‘ya'yansa da dukiya da duk abin da ya mallaka na duniya, da zai ji labarin zai iya gani na, ya bayar da wannan abin fansa don ya gani, ya ce ɗayansu zai yi haka. Kuma insha Allah muna cikin su wallahi. In dai dan mu ga manzon Allah ne, duk abin da muka har ran mu ma mun bayar kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙaunar da muke masa. Mu fa ƙaunar mu ta gaskiya ce, ba ta bogi bace. Kauna ce ta gaskiya ta bin sunnarsa, ba ƙauna ce ta hayaniya ba. An bayyana abin da to saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani game da rasuwar manzon Allah. Sannan babban abin da ya kamata ku sani game da mutuwar manzon Allah, annabi ya ce duk wanda bala'i ya same shi a rayuwa, duk wanda wata damuwa ta dame shi, annabi ya ce ya tuna masifar mutuwa ta, dan tafi kowace damuwa zama damuwa. Rashi na Babban masifa ce fiye da duk masifar da ka shiga, ji manzo Allah. To dan Allah jama'a, ba rashin manzo Allah ba ne yasa muka samu kanmu a cikin wannan rayuwa a wargaje? Kai, da annabi na nan, duniya za ta zauna a haka? Wallahi rashin manzon Allah ne yasa kaga muna cikin wannan yanayin. Da annabi yana nan, da annabi yana duniya, ka duba mai manzo Allah ya ce akan dujal. Ba ma matsalan Amerika ko waye ko kafiran duniya ba, a dujal kuma ka sani babu wata fitina da ya kai fitinar dujal. Amma manzan Allah ya ce zan so a ce dujal ya bayyana ina raye. Annabi ya ce wallahi da a ce dujal zai bayyana ina raye, kowane musulmi ya shiga gida ya kwanta ya yi bacci, zan gama muku da shi. Kaga kenan ashe yana nuna maka da annabi yana raye, bas Allah ba mu da matsala. Amma da yake baya raye, dan Allah masifa ce kowa masifa bace? Duk wani masifa da ka tuna zaka ga karama ce fiye da bai kai rasuwar manzon Allah ba. Haka ana sai fada ya ce dan da annabi ya rasu, wallahi sai da komai na garin Madina ya duhu, komai sai da ya duhu, saboda an yi babban rashi da ba za a sake yin irin ta ba. Ma hamalat unsa wa ma wada'at misla nabiyyi Muhammadin. Babu wata mace ta taba da dukawa ta haifi ɗa irin ɗan da Amina ta haifa, shine manzo Allah. Kuma babu wanda ta taba ɗaukar ciki irin cikin da Amina ta ɗauka, shine manzon Allah. Ba za a yi ba, ba a yi ba, kuma ba za a yi ba. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. So za mu tsaya a nan saboda lokaci ko? Insha Allah ta'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafi da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.